Masu kallonmu da sauraronmu da waɗanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahsan Online TV, wanda za ku iya kama mu a dukkan wasu kafafen yada labarai kama daga YouTube, Instagram, Twitter, WhatsApp, Telegram da dai sauran dukkan wata sauran social media platform. Kuma kamar yadda muka faɗa muku, a wannan ɗaki namu na watsa labarai muna tare da Honorable kuma Comrade Zaharaddin na Kazalla Ƙauren Namoda, wanda kamar yadda muka faɗa muku a kwanakin baya mun tattauna tare da shi, inda ya zo ya bayyana abubuwan da suka dace a gwamnatance da kuma a siyasance. Kuma kamar yadda kuka sani dai, dan gwagwarmaya ne wanda ya sha fitowa yana faɗin gaskiya ga gwamnati da kuma mutanen gwamnati. Kowa gaskiya ta zo yana mai bayani akai. Kuma zai muna bayani akan irin abubuwan da suka shafi yau da kullum da kuma abubuwan da ke tafiya, especially jihar Zamfara da siyasar jihar Zamfara. A kwanakin baya mun tattauna tare da kai, inda ka zo kan muna fashin baki ga irin abubuwan da suke tafiya na siyasa a jihar Zamfara, a inda ka ce akwai ɗan abubuwan da aka ɗan yi waɗanda ba su dace ba na kama wani ko kuma tuhumar wani ɗan jam'iyyar PDP haka da sauransu, inda ka zo kan muna bayanin ga irin abubuwan da suka dace a gwamnatance da kuma constitution na ƙasa da kuma constitution na jam'iyya. Kuma ga shi muna karɓar bakoncinka. Shin ko da me kake zo, me ka zo, wani sako kake da shi na al'ummar jihar Zamfara wanda zaka bayar, ba don kuma ba don masu sauran mu da sauraron mu su ga menene ka zo tare da shi a matsayin ka ɗan ƙasa kuma ɗan gwagwarmaya?
Malam Yusuf, tambayar ka daidai take, amma ka fito ka ce me yake faruwa, tunda kowa sani ya san tare nake da gwamnati. Kuma ka fahimtar da wasu kai siyasa irin waɗannan maganganu, idan ka hito kana ba gwamnati shawara ko ka yi magana ko ka faɗi gaskiya ko wani abu tunani a kanka. So magana ta gaskiya, wannan maganganu da na yi babu siyasa a cikinsu. Na yi su ne a matsayina na ɗan ƙasa, matsayina na ɗan jiha wanda al'amuran jiha suka dama kuma ke rajin ganin kawo ci gaba a wannan jiha ta. Kuma har yanzu nan magana da nake maka, ina nan akan wannan bakan, ina nan akan wannan position ɗin.
To kana ganin yin wayan maganganu a matsayin kamar sanka kana jam'iyyar APC kuma kana tattare cikin gwamnati, amma sai muka ka bijiro da irin wasu maganganu na gyara kayanka. Shin menene ya jawo hankalinka ne? Ko ba ganin ana iya zargin ka a ce kana ma jam'iyya ko kuma kana ma gwamnati karan tsaye ne?
A to kai, to alhamdulillah, na jira wannan tambaya taka. To ni ma bari in tambaye ka, zan baka asar tambayar ka da tambaya. Shin duk Zamfara akwai gidan da an ka saukar da APC ko wata jam'iyya? Akwai shi?
Babu.
To siyasa aƙida ce. Yau da yana tare da gwamnati, abinda an demokaradiyya ideology, menene ka fahimta? What is your philosophy? Me kake fahimta akan tsarin tafiyar da al'umma? Shine demokaradiyya ba wani abu ba. Baya gare shi kuma sai kawo ci gaba da gyare-gyare ga al'amura. So don ina cikin gwamnati, gwamnati ta yi abin da bai dace ba, na ba ta shawara, me laifi a ciki? Ai gyara kanka ne, ba sauke mara ba. Sannan yau idan ma na ce na bar jam'iyyar APC ko na bar gwamnati, kamar yadda na yi bayani wancan lokacin, kundin tsarin mulkin ƙasar Najeriya da na da da na yanzu da ma wani wanda zai zo gaba in akwai, ma dama ana mulkin demokaradiyya kuma ya ba da dama a yi multi-party system, ma'ana ana iya shiga zaɓe hiyar jam'iyya ɗaya. Ina da 'yanci wanda doka ta bani na in yi jam'iyyar da nake so ko ƙungiyar da nake so ko in zaɓi wanda nake so ko in nemi abin da nake so. Menene a ciki? A wannan hulɗa ce ta haɗaka. Gwamnati ba ta yi sai da talaka, talaka bai yi sai da gwamnati. So matsayina na talaka, na ga an biyo da wani tsari wanda zai kawo hitina da hatsaniya bayan wanda Allah ya jarabe mu muke cikinta. Duk da ƙoƙarin da gwamnati ke yi, don ba domin ba za a ce gwamnati ba ta yi ƙoƙari ba. Ba sani ba ko gane abin da nake ma nufi. So a irin wannan lokaci na siyasa, kullowa da irin waɗannan hikinkimi domin a danne adawa ba mafita ba ce ba. Ba sani ba ko gane abin da nake nufi ba. Domin ko da shi ɗan adawa ƙoƙarin da yake yi ya sayar da hajar shi, shi ake nufi da siyasa. In ka zo ka kawo manifesto naka, ok, zan yi kaza, na ga kaza, zan yi kaza, ka yi kaza, kaza zan yi, na ga gyara wuri kaza, zan kawo kaza, zan yi kaza. To yau ina so in tambaye ka ma, duk Duk alƙawallan da gwamnatin jihar Zamfara mai ci a yau ta yi waɗanda za ta yi a jihar Zamfara, ina so in tambaye ka kuma ina ƙalubalanta duk wani wanda a cikin gwamnati ya zo ya kawo min aikin naira biliyan 2 wuri guda inda aka shiga gwamnatin jihar Zamfara ta yi shi.
Akwai ayyuka mana wanda gwamnati ta yi.
To Allah ka saki wannan layi, cikin gwamnati nake, na san abin da nake.
Abin da yasa zan ce ma haka, gwamnati tana ikirarin ta yi Government House, House Assembly da sauransu.
To Ibrahim, tambaye ka, gidajen da aka gina cikin Government House, kai nan karan kanka, kai da ɗan jarida, mai amfanin su gare ka? Kai ma da ka shiga cikin Government House kai aiki, an taɓa baka masauki ciki?
Ba su sun san
Alhaji, gidaje ne aka gina don buƙatar Government House. Ko kai da ɗan jarida da ma ka shiga Government House wani mai kai aiki, an taɓa baka masauki ciki? Alhaji, gidaje ne suka gina domin biyan bukatun kansu, domin sauke bakinsu da matsalolinsu. Talakan jihar Zamfara, me an wani a gina mai gida cikin Government House? Bancin ƙauyuka suna can, al'umma suna can, ruwa sun wuce da gidajensu malam. Yan ta'adda sun kore su, ba su da matsugunni. Ka je Lalan da daddare ka gani. Dan shekaran jiya na zo wucewa, kanta ta kai uku ana zuba yan gudun hijira. Ruwa wanga ba su da shi. Haka sai da aka tsaya aka ɗan abin da ake iya yi gwargwado abin da hali ya ba da. So wannan magana wai wasu an wasu gidaje, yanzu ka ɗauki magana airport, wani alƙawari ne ba ba. Muna irin local government ɗina Ƙauran Namoda, an muna alƙawarin za mu da kamfanin manja. Alhaji, ko bohol wanga ba mu san in banda ma dai misali kila sanata da wakiltar mu yana ɗan ƙoƙari, ni ba san wani bohol wanda za a ce gwamnatin jiha ta zo ta gina shi ba. So mi Allah ya gaskiya. Alhaji, siyasa ba da ƙarfi ake yin ta ba. Siyasa kyautata ma talaka ake yi, sai talaka ya to ya zaɓe. Dukkan mu muna nan mun ga abin da aka yi a 2015, lokacin da talakawa suka zaburo suka ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari suke so, ba su zaɓe shi ba, sun zaɓe shi. Menene yadda ce da aminci. To maganar ka ce ka hana wani ya adawa ko wani ya wata jam'iyya ko wani ya haɗa manuwa ta yi, ba lissafi ba ne mai kyau, ya saba doka, ya saba ƙa'ida, kuma ban tare da shi. Da wannan ita ce magana ta gaskiya.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka faɗa muku da kuma za su kalle mu a nan gaba, muna tare da Comrade Zahraddeen na Kazalla Ƙauran Namoda, wanda ɗan gwagwarmaya ne kuma ya shigo ya mana fashin baki. Comrade, kana ganin wayannan maganganu naka, masu kallon mu, sauraron mu da kuma wayanda za su kalle mu da kuma gwamnati, za mu ce kamar ila akwai wani abu da aka ma wanda ba daidai ba, shi yasa ka zo kana wannan maganganun, kuma a matsayinka wanda kake fatin jam'iyyar APC?
Na. A Malam Yusuf, ka daina sa ina maimaita magana, zan na gama gaya maka. Duk duniya demokradiyya tana nan demokradiyya. Duk duniya demokradiyya, abin da ake demokradiyya shine kawo ci gaba, a samu tattalin arziki, a samu tsaro, a tsare dukiya da lafiyar al'umma, tattalin arziki ya bunƙasa, a samu lafiya, a samu ilimi. Malam, kana da labarin har yau magana gada na maka, duk irin kuɗaɗen da ke shigowa a jihar nan, WAEC tana bin gwamnatin jihar Zamfara. Har yanzu akwai ɗaliban mu 'yan sakandare wanda sun gama secondary school, maimakon a gina rayuwarsu su ci gaba, har yau WAEC tana bin bashi, akwai yaran da ba su ga su ba. Wannan ne zaka ce min an samu ci gaba? Ka je asibitocin mu ka zagaya gani. Haka za ka ga ana kwantar da mara lafiya saman gado ko zanen gado babu. Ni na gani da ido na, ba wai ka gani abin da ke nufi. So don ina cikin gwamnati ba zai sa shi zai kuma ba wai sai wani ya sani ko kuma wani buƙata to ta kashin kai zai sa min laifi ba. Saboda ni Allah ya riga ruwa asiri. Kuma alhamdulillah na gode mishi. Ba na jiran wai lalle sai an yi wani abu sannan in yi wani abu, ba shi ba ne. Gaskiya guda ɗaya ce. Ka zagaya ka shiga ƙauyuka ka ga masifar da ake ciki. Wato ni abin da ke ɗaura mun kai, Malam Yusuf, ni ina ganin kamar wasu mafi yawa daga cikin makusantan gwamnati ba su gaya ma gwamnati gaskiya abin da ke faruwa a wannan jihar. Wannan shine magana ta gaskiya. Dodorido ne, dodon bango ne, shirin fim ne.
Ba ai shi gwamnan ba yana gani ba? Kuma kafafen yaɗa ba wayannan kafafen yaɗa labarai.
To in yana gani, in yana gani, in yana gani, to ta yaya aka yi ba a ɗaukar matakan da sun ka dace? Wato ba a siyasa da ƙarfi. Ni ina so gwamnati da duk wani mai mulki ko ma wanda ke shirin neman mulki ya fahimta da ko ya samu mulki ba da ƙarfi ake mulki ba. Alhaji, mulki in ka ce ka tsaya be dan adawa kana kama wanga, ka ɗaura wanga, ka hana wanga ya taka hana ba, kana ɓata lokacin ka ne. Alhaji, duk maganar gaza nake maka yanzu nan, shekaran jiya Dr. Dauda Lawal Dare ya shigo, ka duba irin taron da aka yi mai, wata ne nawa bai Zamfara. Banda rikita waɗanda ake ta ƙoƙarin a sa shi ciki, a ƙullo na a ƙulla can, bai ga kotu, bai ga dai bai gayya takara. Why? Mulki dole ne? Alhaji, muna zanne ana hulɗa, aka zo aka je sulhu za a yi, ba kai mu baya saboda sulhu alheri ne. Kai mu duk musulmi ba zai jaya da wannan ba. Amma daga bayan muka fahimci abun angule da kan zabo, ka sa ka samu raba ce.
Hulɗa ta koma ta yanki yanki ɓangaranci, ko wani yanki an samu wani babban mutum wai shi adda yankin, in za a ba da kwamishina shi zai ba da suna, in za a ba da SA shi ka ba da suna, in za a ba da SSA. Gaba ɗaya matasa an bi an kashe masu zuciya. Wanda bai da hanyar samun naira 20,000 ga wata, an ɗauki SSA ana ba shi naira 130,000 da wani abu. Ya yi wata 6 ko 7, gwamnati ta koma ba a mai da shi ba. Ka faɗa min me aka son ya je yi? Wacce sana'a aka ƙirƙirar mai ko wacce makaranta aka kai shi karatu? Alhaji, hulɗa wa da kake ganin ta, mu dai siyasa mu na samu cikin siyasa. Ba wata jam'iyyar da ta rubuto min wasiƙa tana neman in taho mai kwanci da ita. Ni na kawo kaina ga siyasa. Kuma dalilin shiga ta siyasa yadda da aminci ga gwamnati. Saboda haka ni ba wani abin da nake kallo. Iyakar gaskiya ta nake gaba magana ta. What is what shekara nawa ce? Kaga passport iyaka. In na ji ka matsa ni ji ma kaskon ka bai ina kawo layin ta jirgi in ba kasa gaba ba ƙara dawa shi haka sai da ka ga banki tafiya. Ko ban mutuwa kwana ba su ƙarewa sai lokacin mutuwa ta yi. Wata tsaya. Za a ce ba a faɗi gaskiya ba kenan.
To yanzu a matsayin ka ɗan gwagwarmaya dai kuma ɗan fashin baki. Yanzu in a ce a tambaye ka irin jihar Zamfara, a ce a tambaye ka shawara, wace irin mafita ko kuma wani irin abubuwa ya dace gwamna mai ci yanzu da kuma ko wani wanda zai zo nan gaba, saboda wannan criticizing da kake yi ya nuna kamar gwamnatin ba ta yi komai ba, su kuma suna ikirarin cewa sun yi ayyuka.
Alhaji, Wato ba za a ce gwamnati ba ta yi komai ba, domin ita gaskiya guda ce. Ai ba zai yiwu a tare duka a lalace ba. Matsalar da aka samu, gwamnati ta kasa focusing ne akan major necessary abubuwan da ya kamata a ce ta yi concentrate a kansu. Gwamnati ta mai da hankalinta ga siyasa fiye da aikin da zai kawo roman demokaradiyya. Particularly wannan sulhun da aka yana gaya maka na daga cikin abin da ya ƙara kawo tsaiko a wannan jiha. Ba wai ina adawa da sulhu ba ne ba. Domin idan babu adawa, da a ce ana adawa, gwamnati ko ta ko ta so wani abu sai ta yi shi ko ba don Allah ba.
To ya me an mahangan ka wanga sulhun da suka yi? Wasu suna faɗin cewa su wayanda suka yi sulhun an biya musu bukatun, shi kuma gwamna kamar ya ji tsoro ne ya ce to bare ya za a yi ya samu haɗin kai gare su.
To alhamdulillah an zo wajen.
Ya kike kallon wannan?
Don na san duk kewaye kewayen da kake bai rasa nasaba da jita-jita da ke yawo na cewa kamar ko zan koma jam'iyyar PDP ko ina tare da Dauda ko wani abu. To amma ita ce ta siyasa misali. Ni yanzu muƙaddara ma ba a yi laifin komi ba. Muƙaddara gwamnati ta yi duk abin da ya kamata a yi. Amma sai na ga wani tsari wanda bai min ba. Ko kuma shi Dauda na hange wani abu wanda nake ganin daidai ne in bi shi, na yarda da shi. Me laifi na a ciki? Mai girma gwamna doka ta kawo shi, doka ta kawo gwamnatin jihar Zamfara a yau. Ka san me ya faru? Na sani, yan kallo duk sun sani. To me ne a ciki? So ina ganin babu wani mafitar da mai girma gwamna ya diba ya ga ga inda zai kullewa ya bi su ma duka aka taru kowa aka biya mashi bukatun shi don a haɗe tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya. Mu mun ɗauka tabbas sulhu alheri ne, amma idan an zo da shi da gaskiya. Amma wannan sulhu ina gaya maka, in ka sa abin da ake ce ma kalmar nan ta scam da turanci ko wannan ne coge ce an gura da kan zabo ne. Saboda ka tsaya ka duba gani takara, mutum ya hito takara a ce ba a bari a yi primary election, sai dai wane ya ba da sunan wane ya ce a tura wane ya takara, wane ya ba da sunan wane a ba wane kwamishina, wane ya tura sunan wane ko ya cancanta ko bai cancanta ba, da wanda ya dace da wanda bai dace ba, ana ta tafiya kara zube. Yau in ka duba indices, ka duba indices na NBS, Nigerian Bureau of Statistics, za a ga Zamfara is one of the lowest in indices. Ka duba mortality rate, poverty, economic crisis, ga sunan abubuwa.
To me ya kawo wayannan abubuwan? Kuma jihar Zamfara gashi nan farming is our pride.
Shi rashin babban matsalar da muka samu shine mun fi ba siyasa muhimmanci akan raya al'umma. Kowa interest ɗin shi yake kallo. Duk wanda ka gaina wani kohon baki, da zarar an ka biya mai da buƙata ta ba kuma da labari yayi. Ba sani ba ko gana abin da nake mani ba.
Na fahimta.
Saboda haka yau in na ce Dauda nake yi, ina da dama in ce Dauda nake yi. Kila tsarin da ake nan kaddara ma an yi komi daidai, ni bai min ba. Ina da yanci ko ban da shi?
Kana da shi.
Ina da damar da zan yi jam'iyyar da nake so ko ban da?
Kana da dama.
So for now dai ban ce maka na ina da wani tsari ba ko wata jam'iyya ko wani, amma wannan magana ta gaskiya ce. In ta mutum daɗi ta yi mishi, amma ba ta mishi ba dai Allah shi aka yi. Domin ni musulmi ne, ina da imani, na san ba mai iya bawa abu ban da Allah. Kuma haƙƙina ne matsayin ɗan ƙasa, kundin tsarin mulki ya bani dama in na ga ai kuskure in yi magana. Domin bi hanyoyi na maslaha, mun bi hanyoyin da suka dace na sirri domin isar da saƙonan mu ga gwamnati. Amma wasu sun je sun yi bako-bako, sun yi kace-kace, sun tare.
Ka ba kamar suka ce ka to wurin gwamnati kai wata hulɗa ba. Kai ba kowa ba ne, duk girman ka, duk suturar ka, in ba cikin wannan circle da kake ba kuma kake ba. To alai siyasa ba wai cult ba ne ba. Siyasa jam'iyya ce, ƙungiya ce wadda muke share common goal, common objective, ga manufarmu, ga aƙidar mu akan ta yadda sha'anin al'umma. So ni ina ganin wannan duk wani wanda zai tunanin wai na ma gwamnati lahi ko na soki gwamnati ko na duk wannan abin da ya shafe shi ne. Ina faɗa abin da ke cikin raina ne, kuma na imani da Allah. Kuma ina ma talakawan jihar Zamfara albishir. Ina ma talakan jihar Zamfara albishir. Ubangiji tabaraka ta'ala a cikin Alƙur'ani shi mai tsarki ya ce fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Wallahi idan tsanani yayi yawa, sauƙi na nan tahi. Haƙiƙa wallahi talakan typical common man a jihar Zamfara, wallahi duk wanda ya buɗe baki ya ce ba bai cikin kunci, bai cikin wahala, wallahi muna yaki Allah ta'ala ne, ƙarya ya kai. Don haka kwantar da hankali, a ci gaba da addu'a. Akwai tastaghfiru kanu gafara. Duk abin da ya tsanani a ci gaba da istighfari, Allah zai kawo sauƙi. Sannan wurin Allah ba wahala. Inna ma amruhu arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Allah ka ba da mulki. Mu yau a jihar Zamfara ayan nan ta Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tuzillu man tasha kamar Zamfara an ka saukar da ita. 2011 ayi mun gani akwai gwamnati, akwai kuɗi da ta sama da ta ƙasa, da kowa duk mai sutura duk mai riga cikin ta yake. Aka zo aka rena ɓangaren adawa, aka hana adawa. Duk da wayan mu an kai wannan, duk da yake shekaru na ba su shekaru ba ne. Dan ƙarshe me ya faru? Kun fa kun ta bayyana. Allah ya ɗauki mulki ya ba wanda ya kaso. Haka mai girma tsohon gwamna ya zo ya yi mulki shekara 8, aka yi duk abin da aka yi, duk abin da ya faru mun sani. Amma da yake kawai duk jaji. Haka aka zo still shi ma Allah ya sake nuna kudura ta ya ɗauka ya ba gwamnati da muke da ita yanzu. Domin mun ɗauka irin tsarin da Allah ya biyo wurin ba da wannan mulki, gwamnati za ta tausaya, gwamnati za ta duba, za ta kiyaye da kurakuran da aka yi can baya, amma it is rather unfortunate. Very, very worrisome. I mean, it hurts me in da kalli irin halin da Zamfara take ciki. Alhaji yau in kai ta kabban nan yankin ka je ka ce da Zamfara kake, kallon ka aka kamar wani waliyi. Ya an kai kai to Zamfara. Saboda kullum labarin da ake kaiwa ba tsaro, ba zaman lahiya, talauci. Yau ka hita cikin garin Gusau ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 da dare sai ka zama kafar kaji. Kowa ya wace. Shagon da ya saba kaiwa ƙarfe 12 yana buɗe, tun ƙarfe 7 ya rufe, don in ma ya tsaya gaban za ƙarshe bai ci ciniki bayan iska sai su dace shi su shi kuɗi. Ko ba a komi. Amma in sai ba tsaya a yi gyaran wa'in matsalolin, an tsaya ana centralizing problems, ana hitting policy, ana so a kawo hatsaniya. Bai da kyau. Duk matsayin mu na al'umma ci gaba muke so mu. Mu duk wanda Allah zai ba, Allah ya bashi, amma mai adalci Allah mu shi muka roƙo Allah ya bashi. Sannan matsayata da inda nake ko ina gwamnati ko na koma Dauda, wannan ba lokaci ba ne da zai magana akan wannan. Amma wannan dai bayanin for now shine bayani, kuma komai zai iya faruwa. Kuma na yarda ina da yancin da zan yi abin da nake so. So yau in na ce na koma PDP kuma ina bin bayan Dr. Dauda Lawal Dare Gamjin Gusau, ban yi laifi ba. Babu wata kotu ko wata hukuma da kai tuhuma ta. In kuma an biyo min ta bayan waje, akwai Allah, na dogara ga Allah. Saboda kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. A wani kaulin fa Allah falyatawakkalul mutawakkilin. Ba mu iya mai komai banda Allah. Sannan ka san makwanci na, in maka ta wani babban ɗan siyasa ne magana, na san makwancin ka. Ka san gidana, na san naka. Ka san iyali na, na san naka. Ka san wurin zuwa na, na san da ka zuwa. Amma fatan mu dai a ya ƙare lahiya. Abinda muka roƙo gwamnati ta ba da dama, ita a shugaba. Duk wanda take ji ta hankuri.
Amma na ga su 'yan adawa ma suna zargin cewa har yanzu an ƙi ba su dama su liƙa billboards a cikin da waje jihar Zamfara.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne. Gaskiya ne. Sai dai ba zai dogon shari'a kashi.
To akan doka, akwai doka da ta hana?
Babu ta. Domin abin da dokar yake, duk hukumar da ke kula da irin wannan tallace-tallace ko billboards ko wani abu, in za ka kafa ka rubuta application ne. In ka je ka rubuta application za ka kai, za a baka dama, za ka je ka yi remita ka biya a sama gwamnati kuɗin harajin ta, ka je ka yi sabgogin ka. Ko ma ya tambaye ka, ni yanzu irin gidana, in na toga gidana na yi hentin abin da na so. Wato matsala ce muke ciki ba karamar Malam Yusuf. Ban so mu ja dogon sharhi akan wannan matsala.
To yanzu cikin minti 2, to yanzu mun san akwai jawabai nan gaba.
Ba karamar matsala muke ciki ba. Na'am.
Tunda za mu cewa za mu ɗauki wannan kamar series series ne.
Gaskiya ne.
Wanga episode 1 ne kenan. To yanzu cikin minti 2, menene saƙonka ga al'ummar jihar Zamfara?
Gaskiya ne. To, kayan sako na ga al'ummar jihar Zamfara zan fara jefa ƙalubale.
Ga duk wani wanda a cikin gwamnati wanda ka ganin yana iya kare gwamnati ga tuhume-tuhumen da ni na kamata matsayina na ɗan ƙasa ɗan jihar Zamfara akan sakaci da yin wasu abubuwa ba daidai ba a gwamnatance, ina ƙalubalanta duk wani wanda ka APC jihar Zamfara wanda aka da gwamnati, inda ni faɗi abin da gwamnati ba daidai ba ne namu gwamnati ƙazayi ko ƙarya, to ya to ya ƙarya yi hito ya faɗi. Idan ka san ƙarya nake yi, baka hito ka tabbatar da ƙarya nake yi ba, ba ya yi maka ba. Ni kuma in na cuci gwamnati ko na mata ƙazayi, ga ni ga Allah, a gaskiya guda ce. Kira na kuma ga al'ummar jihar Zamfara shine a ƙara haƙuri. Allah shine mai ya shawo. A ci gaba da istighfari, a ci gaba da addu'a, a kwantar da hankali. Kan mu bari 'yan siyasa su buga mana kawuna. Allah da an sare ma hannu ana kai ka FFC an ga yadda an gama da matsalar ka. Ɗan ɗane yana UK, ɗan ɗane yana Abuja, ɗan ɗane yana Kano, ɗan ɗane yana Dubai. Ba sani ba ko ka gane. To gakka don ɗan iska ya taya sa a cire ma hannu gaban za. Duk abin da za ka tsaya ka wani ga inda an mahita gare ka kai. Sannan babu gakka ji tsoron komi, ka yi to ka yi ra'ayinka. Ba wani duk ko ka yi adawa komi ba a yi. Don ƙarshe dai sai an yi zaɓe kuma wanda ya ci ci zai yi, kuma Allah ka ba da maki. Wannan shine shawara ta.
To muna godiya bisa.
Allah shi ba mu zaman lafiya da dorewa.